Kannywood nake irgawa, in ba haka ba ai Daɗin Kowa ma ina ciki, Kwana 90 ina ciki. Ai suna da yawa irin wa'annan ɗin. Ka gani? Ina da wannan, ina Labari Na. Ka gani, fina-finan suna da yawa.
Ga su nan rututu.
Ba gaskiya.
Ok, da ke a cikin fim ɗin Labari Na kenan na Malam Aminu Saira.
Malam Aminu ina ciki.
Eh, ga ki a gidan Badama, ga ki a gidan a Kwana 90.
A Kwana 90, ga ni a Daɗin Kowa.
Eh, komai da ruwanki ma dai kenan.
Komai dai ni ina ciki zindin a ciki gaba ɗaya.
To Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin.
To a lokacin da kika tsinci kanki a cikin shirin Kwana 90, wane farin ciki kika ji a ranki da annashuwa yayin da aka ce ke ce za ki fito a mahaifiyar Sahabi a cikin shirin Kwana 90?
Gaskiya na ji daɗi saboda ni gara ba sa ma fa na samu. Ban je audition ɗinsu ba. Ka gani, mutane da yawa sun je audition sun Waye ba a ci ba.
Ba a ci ba.
Ni ina zaune a gida kawai na ji kiririn, ana neman ki a Arewa. Zo ƙarfe 7 ki karɓi script. Na ce to, kamar da wasa na je aka bani script, aka ce ni ce Baba Sahabi. Kaga ba ƙaramin farin ciki za ka yi ba, abin da baka san da shi ba.
Sosai.
Baka san ana yi ba ma, ni ban ma san ana wani Kwana 90 ba gaskiya. Washe mutane an tattallata, an je audition, an yi waye waye. Ni
Duk ba a ci ba, dama daban ba nasu ba.
Yawwa, ni ko ina kwance a gida. Allah ya jefo min rabona.
Aka ce fito, ke ce Babar Sahabi a cikin shirin Kwana 90.
Sai na ji daɗi. Wallahi sai na ji daɗi sosai. Kaga ko ai abun farin ciki ne, abin da baka san da shi ba aka neme ka.
Gaskiya ne. Kuma iyawarka ce ta sa ma har aka neme ka.
Alhamdulillah, ka gani.
Saboda haka kawai baka iya ba, kana zaune ba za a ce fito ba.
Za neme ka Ba za a ce wance ita ce ta dace da role kaza ba. Ka gani, tunda muna da yawa. Ka gani?
To ya kike yi da masoyanki idan kun haɗu a hanya? Kin san 'yan fim ɗin nan kuna da farin jini, wasu da zarar an haɗu da su a hanya an ce la ga wance ko kuma la ga wane, sai ki ga irin an nuna abin bai daɗi ba, ko kuma a yi tsaki a ce fans ne da Allah rabu da su. Ke ya kike da naki masoyan a hanya?
A ni bana wannan, ni kowaye ya gani ya ce wance, wallahi farin ciki nake, kuma in karɓe su 100%, su karɓi lambobi na, su ce wallahi ni ya fans ɗinki ne, waye, ina son fim ɗinki kala kaza, waye, daɗi nake ji. Saboda fa ai abun farin ciki ne mutum ma ya ganka ya ce yana ƙaunar ka a masana'antar ka, a sana'ar da kake yi, ya ce yana ƙaunar ka, ya ce kai fans ɗinsa ne, ai abun farin ciki ne. Ni to ni ina gani wannan abun ya fi komai farin ciki a gurina.
Gaskiya ne. To a cikin fina-finan nan da kika yi, kin ce aƙalla ƙasar za su ga guda 100 ko?
Kima.
Wanne kika fi so a ciki?
Ai duk ina so.
Duk wanda kike ciki.
Wanda ba na so wallahi, duk wacce nake ciki, ko sun ɗaya ne nan ina so. Wallahi ko sun ɗaya ne nan ina so. Ai so ce yasa ma aka kira ni na je na yi sin ɗin. Ka gani, ba a so na, ai su ma ba za su kira ni in je musu aiki, saboda haka kowane fim ina so wallahi.
Gaskiya ne.
Kowane.
To misali yanzu a cikin fina-finan wanne role kika yi wanda kin ji daɗin wannan role ɗin? A'a, a mugunta kika fito, a mai farin ciki kika fito, a'a kishi kika fito, amma dai me kika fito, wanne labari ne wanda kika ji kin ji daɗin aikin nan 100%?
Ai waɗanda nake so ma suna da yawa. Akwai role da dama da nake son su. Suna da yawa. Kaga role ɗin talaka ne, role ɗin mai kuɗi ne, kaga duk ina son su. Kaga akwai fim ɗin da na yi, Attine. Gaskiya na ji daɗin role ɗin saboda rashin mutunci nake a fim ɗin.
Me kika yi a cikin Attine?
Attine ni na fito ne matar Alhaji kuma wanda na ƙyamaci talaka. Nake wulaƙanta talaka, nake kaskantar da talakawa. Na yi rashin mutunci ba kaɗan ba, kawai ni kaina na kalli fim ɗin dariya yake bani.
Saboda ke
Yau ya aka yi ina talaka kuma nake wulaƙanta talaka? Na ce wani abu sai fim.
Sai fim.
Abun yana bani dariya kuma yana bani da ce kaga dan Allah dan Annabi ina talaka ina wulaƙanta talaka. Na ce wani irin abu ne wannan, kawai sai ya ban dariya wallahi.
To yanzu misali wanne wayar da hankali zaki ga masu kallon ki? Kin san aka ce su a nasu tunanin, kin san kowa akwai tunani nasa. Wasu suna kallon duk fa abin da ka fito a cikin fim to haka halayyarka take. To ya kike ganin wannan abun?
Ina ba wannan ba ne, ina ai a ce duk wani role ɗin da kake fito halinka ne, ai ka shiga uku. Ina ai ba zai yi ba. Fim ne jama'a, ku yi mana kyakkyawan zato.
Wasa ne.
Wasa ne. Wallahi wasa ne, ku yi mana kyakkyawan zato, ba halayen mu ba ne. Duk abin da kuka gani a fim idan mun yi to a karance muke karanta shi, script ake bamu mu karanta, mu ma mu kawo shi. Amma ba halin mu ba ne, mu ma tsintan kanmu muke a cikin wannan abin, ba halin mu ba ne.
To kina da wani kamfani ne guda ɗaya da kika fiye musu aiki ko kuwa a'a ke ko ina fa kina nan?
Ko ina ina nan. Gaskiya ko ina ina nan.
Duk wanda ya ce Hajiya
Kuma kowane kamfani in na je, akalla ba a ƙasar ba gaskiya zan musu fim fiye da 10.
Kowane kamfani in dai yau suka kira ni, to ba mamaki gobe su koma kira na. Kowane kamfani gaskiya alhamdulillah, duk wani kamfani ya kira ni zai daɗa maimaita kira na. Kaga ko kaga ina zaman lafiya da kowa.
Gaskiya ne.
Kaga da baka zaman lafiya da kai an ba za a ƙara kiran ka ba.
Daga ɗayan nan ba za a tafi na biyu ba.
To ni duk wani kamfani da ya kira ni yau, to gobe zai kira ni. Kowane kamfani wallahi suna yawan kira na. Ina jin daɗi da su sosai, kuma ban taɓa samun matsala da kowane kamfani ba tun da na shigo industry. Kowane kamfani ina zaman lafiya da su, ko da aiki ko ba aiki za a mu kira mu gaisuwan mutunci. Wai lokacin ma a je kamfanin a wuni a hira a dawo. Ana zaman lafiya, ni ban samu wani matsala da kowane kamfani ba. Kowane kamfani su kira na suke yi, wallahi tallahi.
Kine masa aiki yadda ya kamata kuma kina mai da abu kamar gaske, shi ya kawo haka.
Ina musu aiki yadda ya kamata. To alhamdulillah kam, ta wannan ɓangaren kan gaskiya kan kowane kamfani sai dai in ce ina gode musu. Kowane kamfani na je ina zaman lafiya da su, kuma na yi imani da Allah sun kira za su ƙara maimaitawa. Kowane kamfani ba zan ce kamfani na mai fim ɗaya bai ƙara waiwaya na babu shi gaskiya.
Gaskiya ne. To Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin.